Bara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ba'ad. ‘Yan uwa musulmi, kamar inda aka sani, duk abin da mutum ya san zai yi, ko menene shi a kowane ya riga shi. Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya i gyara tsakaninsu da Allah. In duk duniya ta haɗu gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa an bauta Allah bai ƙaru ba. In duk duniya ta haɗu sama da ƙasa an saɓa Allah bai ragu ba. Kyauta Allah da ike kwararo mana taskarsa ta la ilaha illallah tana nan daram, ba a daɗa ta kuma ba a rage ta. Kenan wajibi ne musulmi ya san abin da yake yi a wannan zamanin da muke ciki. Wajibi ne ka tsaya ka nutsu, kar ka je a baka a tafiyar. Ai Allah ya yi abubuwa iri-iri, kala-kala, daban-daban. Harkar mauludi da muke yi ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, duk duniya ba mai hamana minta. Kullum sai mun yi ta. Yanzu kullum bana muna waccan jihar, muna wannan local government, ko ba abin da zai hana mu. Kullum tsakiyar dare muna yawo, mu je can, mu je waccan jiha, mu tafi waccan jiha, mu je waccan ƙasa, mu je wannan local government. Kullum yawon mu kenan saboda kadarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Kuma na faɗa na kuma jaddadawa, na rantse da Allah duk duniya ba wannan sai hana maulidin Annabi Muhammadu, babu shi, ba a yi shi ba. Kuma yanzu muka fara yin sa. Kuma ina kira, ina masoya Annabi Muhammadu, ina masoya manzan Allah, ina masoya shugaban duniya da lahira, ina masoyan shugaban sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, ina masoyan shugaban mala'iku gaba ɗaya da mursalai, shugaban annaba da mursalai, shugaban mutane da aljanu, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa, Annabi Muhammadu Rasulullahi. Shine ba wani, ba wani, ba kowa sai shi kadai. Manzo Allah shine jagora a fadar la ilaha illallah. Shi yasa na sha faɗa, wannan annabin baka isa ka hana mu faɗe shi ba. Dare, rana, safiya, yamma, kullum tunanin mu Annabi Muhammadu ne. Kullum ba mu da buri sai na ƙaunar manzon Allah. Shi yasa ka ji na ce in za ka yi mun abu ba dan annabi kar kai mun, ba na so. Me za ka ban? Baka da kawai da za ka bani in dai ba annabi a ciki. In ka ban ma ni ban yafe ba. Ko me shi na faɗa na jaddada. Yanzu ga 'yan uwanmu wanda suka rasu ɗin nan, suka yi mutuwar shahada, duk wanda ka ji ya soke su da wata illa, to shi ke illas. Ah, to Annabi Muhammadu ya ce abu bakwai yana daga cikin shahada ga al'ummata. Abu bakwai. Malamai kuma sun san hadisin, ba Ubala ne kawai ya fara faɗarsa ba. Kenan in kai malami ne zaka ce, ah, mai Annabi Muhammadu ya faɗa kan wa'annan mutanen alaihi salatu wassalam, wanda shine in yi magana an rufe, in yi magana fa Allahu ne magana shi manzo Allah. Shi sa Qur'ani ce wan najmi iza hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. La ilaha illallah, Annabi Muhammad kenan. Allah ce wannan annabi baya magana da sarransa, in yi magana ni Allahu ma ni ne maganas. Annabi sai ya ce abu bakwai an bani su su zama shahada ga al'ummata. Na farko sai ce da wanda wuta ta ƙone shi, wayannan mutanen bomba wuta ba ne aka sako mu suna faɗa Allah, suna faɗar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, aka ƙona su da gangan. In za a kashe waɗanda ake so a kashe, an san inda suke, kuma aiko su sai an haska su a satellite an tabbatar da gasu. Wannan ko aka zo aka jefa musu bom, saboda shi musulmi bai da gata. Kuma wannan abun da ake so a hana mu, na rantse da Allah ba za a hana mu sai mun yi maulidi a ƙasar nan. Sai dai a ƙarar da masoya Annabi Muhammadu kaf, a ƙarar da mu, to wannan shikenan. In an ƙarar da mu shikenan, ko ba za mu ƙare ba. Masoya manzo Allah ai suna nan a duniya, algafarta mala. Ban ba wuta ba ne aka ce koyo ƙona bayin Allah suka yi mutuwar shahada. Wani jahili da ƙiƙi mara ilimi, ka san fa ilimi wani abu ne daban. Ko da shi in ba aiki da shi, mal ilmu illa amalu bihi. Babu ilimi sai kai aiki da shi.
Duk tare ba ga ɗan ba'ura ba, ba hallakar da shi ba akan Annabi Musa iki aiki da iliminsa. Matarsa ta ce in ka bari Annabi Musa ya zuwa alƙaryar nan, babana sarki ne kuma kafiri ne, ba zai yarda da Musa ba. In ka bari ya zo wannan alƙarya ya yi wa'azi, babana ki karɓa ai yaƙe, za mu rabu da kai. Ya bi ta matarsa, bai hallaka ba. Ɗan Bul'amu lamisasa ba a kansa ta sauka ba. Eh, bai hallaka ba, maganarsa bata ƙare ba. To ilimi sai Fir'auna jahili ne, ba malami ba ne, amma me amfanin iliminsa? Ya zama ɗan wuta, ya zama ginshikin wuta. Duk wa'annan kafiran ba jahilai ba ne, amma ba aiki da ilimin, shi za su zama 'yan wuta. Wuta ta zo ta kona bayan Allah ɗin nan, suna faɗar Allah, suna faɗar manzan Allah, suna zikirullah, suna faɗar ƙadari da martaba da daraja da albarka da haske da ɗaukaka wanda Allah idan ga annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Aka zo aka seta su, aka saka musu bom. Bayan awa ɗaya aka kuma ce ba musu na biyu, rabin awa ne ma tsakani, saboda Allah suka ƙone. Wani mutum izo ina magana, kana musulmi, ina musulmi, a kashe ni. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ai matsayinka na musulmi ba ka soki abun ba ne, ai ka ce Allah ya ji kansu, sun mutuwa shahada, Allah ka musu rama, Allah ƙara haskaka musu wanda suka yi taron dan shi Annabi Muhammadu alaihi salatu. Na rantse da Allah ba za ka riƙe annabi ba ka taɓe, ba za ka riƙe manzon Allah ba ka taɓe, ba zai yi ba ne ai. Ba wanda Allah yake kallo a sama da ƙasa a gabansa sai Annabi Muhammad, shi kadai Allah yake kallo. Ai ko wannan Allah yake kallo ɗin nan, in ka riƙe shi ba za ka yi asara ba. Sun zo sun taru, duk wanda suka yi taron nan ba su yi dan babansu ba, ba su yi dan babansu ba, ba su yi dan ƴaƴansu ba, ba su yi dan matansu ba, ba su yi dan ƴan uwansu ba, ba su yi dan su tsare gidajensu ba, ko dan dukiyarsu, ko dan sana'arsu, ko dan mulkinsu. A'a, sun taru ne tsantsa goro masu murna dan ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ya za su taɓe? Sun yi mutuwar shahada, duk suna aljanna. Ni na gaya muku wannan magana, na rantse da Allah duk wanne mutu a wannan gun dan aljanna ne shi, yana can cikin rahama Allah. Kuma haka muke so. Alhamdulillah, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya haskaka musu. Kuma Qur'ani ya faɗa, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghariba Allahu alayhi wa la'anahu wa addalahu azaban azima. Shikenan magana ta kare. Duk wanda yake musulmi da sa hannunsa ko ba musulmi, na rantse da Allah yi wannan abu mako masa wuta, ko ya biya diya ko bai biya diya ba. Ko ya biya diya, ni nake gaya muku wannan hukunci, ko bai biya diya ba dan wuta ne a gun Allah ran alkiyama. Muna za mu je gaban Allah din, wa zai zauna? Annaba 100,000 da 20,000 da 4,000 sun wafati, an tona kasa an sa su, kai za ka zauna? Manzanni 313 sun yi wafati, an tona ƙasa an sa su, kai za ka zauna? Algaba ta malam, da akwai wanda ba zai yi wafati ba. Annabi Muhammadu ya fi annabawan Allah, ya fi manzannin Allah, ya fi mala'ikun Allah na sama da na ƙasa gaba ɗaya. Sama ta ɗaya girmanta faɗi 500, tsawo 500, kaurin gidan 500, an cika da mala'iku, annabi duk ya fi su. Sama ta biyu an cika ta da mala'iku, kaurinta ka taɓarɓar, tafiyar shekara 500, tsawonta shekara 500, faɗinta shekara 500, tsawonta a sama shekara 500, an cika ta da mala'iku da ruwaye kala-kala, annabi duk ya fi su. Algafa ta malam, Annabi Muhammadu Rasulullahi alaihi salatu wasalam. Sama ta uku girman ginin ta kaurin fa kawai tafiyar shekara 500 ne, faɗinta shekara 500, tsawonta a sama shekara 500, kusurwa huɗu shekara 500 biyar. An cika ta da mala'iku da wasu ƙudurori na Allah, manzon Allah duk ya fi abin da ke cikinta gaba ɗaya. Sama ta huɗu kaurin ginin ta shekara 500, faɗinta shekara 500, tsawonta shekara 500, an cika ta da mala'iku da fadoji na Allah gaba ɗayansu kaf, Annabi Muhammad ya fi su, ba masu ansu ba ne, sallallahu alaihi wasallama, wanda ba ka masa a fadar la ilaha illallah. Sama ta biyar girmanta shekara 500, faɗinta shekara 500, tsawonta shekara, kaurin gininta shekara 500, ala gafarta malam. An cika ta da mala'iku da wasu ajiyoyi na Allah ɗuma-ɗuma da ya aje, annabi Muhammadu duk ya fi su gaba ɗaya a fadar la ilaha illallah. Sama ta shida faɗinta tafiyar shekara 500, tsawonta shekara 500, kaurin gininta Shekara 500, rufinta shekara 500, tsawon tafiyar kawai. An cika ta da wasu abubuwa na fadoji na Allah da mala'iku iri-iri, kala-kala. Annabi duk ya fi su da abin da ke cikinta. Sama ta bakwai, mala'ikun da suke cikinta, faɗinta tafiyar shekara 500, tsawonta shekara 500, kaurin gininta shekara 500, tsawonta a sama shekara 500. Allah ya jera abubuwa a cikinta da annabawa da mala'iku da menene manya-manya da ƙudura ta Allah iri-iri. Annabi Muhammad ya fi ta ba ma misali ba. Daga ta ɗaya zuwa ta bakwai ba kamar annabi Muhammadu. Tsaya ka ji. Mustawan annabi Muhammadu ya fi shi. La ilaha illallah, manzan Allah kenan. Dan fadar la ilaha illallah. Allah ya dafa ka faɗa, annabi ce ban yi irin ka ba, ba zan irin ka ba. A gona daga kanka na gama iya halitta kaf. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi kenan. Alayhi salatu wassalam. Allah ka mu da annabi. Allah ƙara mana ƙaunar manzan Allah. Allah ka samu in na zo mutuwa, Allah ka sa in faɗi sunan annabi Muhammadu in mutu da shi. Kai ka san annabi ne? Ba ka san shi ba, shi yasa kake wannan maganar. Duk abin da ishawa manzan Allah in ka rungume shi Allah zai riƙe ka. Sidratul Muntaha da abun da ke cikinta ba ɗakin Jibrilu ba ne, to har Jibrilin ka tattara su da girmanta da duk wannan abubuwan da ke ciki na gwalagwalai, annabi Muhammad ya fi su. Jannatul Ma'awa tana nan ɗinta, to Jannatul Ma'awa da Jannatul Khuldi da Jannatul Jalali da Jannatul Na'imi da Jannatul Uliya da Jannatul Rayyanu har izuwa Jannatul Firdausi, duk gaba ɗayansu guda takwas ɗin annabi Muhammad ya fi, suna baya yana gaba. Shi ya fi aljanna, shi manzan Allah. Wace ce aljanna? Kai aljanna kake so ma? Kai wannan, kai wannan, ka ce Allah zai baka aljanna, ƙarya kake. In baka da manzan Allah ba za ka samu aljanna ba. Na rantse da Allah ɗaya ne, duk wanda bai da manzan Allah ba zai shiga aljanna ba, kowa shi. Ina kai ina aljanna? Kana zaman wuta, kana zaman ɗan wuta a cikin wuta. Allah ya kau da kai, irabu da kai, i kokkona ka, i tattoya ka, i gaggasa ka, i ɗiɗɗima ka. Me ya dalili? Ce baka tare da manzona. Allah fa da kansa ya dafa annabi ce ni Allah ne imani da kai ya habibi rasulullahi. La ilaha illallah. Ce ko sai imani da kai. Duk wanda bai imani da annabi Muhammad ba, ya ga ma na rantsi Allah ba shi ba Allah. Kuma aikin sa ranka ta kaf Allah ba zai karɓa ba. Manzo Allah wasa ne. Hijabai iri iri na sha faɗin su. Hijabi 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000, 50,000, 70,000. Annabi Muhammad duk ya fi su gaba ɗaya. Da ya toba sai da ya tsallake su, itake su, inarkar da su, ibai da su ba, itin kari la ilaha illallah. Annabi Muhammad wasa ne, Allah gafarta mala. Mutumin da izo i taro dan manzan Allah ya mutu ago, ka buɗe baki ka faɗi kalma mara kyau kana musulmi dan uwa. Me ya amfanin wannan? Me abun zai ma dan kai suna kawai? To kai sunan. Wuta tana jiran ka agun Allah. Me amfanin suna? Fir'auna ma ba haka yi ba. Fir'auna yayi, Jalijan yayi, Darmashili yayi, Kudari yayi, ko basi ba, Hamana yayi, Shaddad bin Adin yayi, Namaruz bin Kan'an yayi, duk wayannan sun yi, Abu Jahl yayi, Utubat Rabi'a yayi, Umar dan Halfin yayi, Walid ibn Mugira yayi, Asi dan Wa'il yayi, Shajjaru yayi, Uqbatu ibn Abi Mu'aydin yayi, Abdullah ibn Qabi'a yayi, Abu Lahabin yayi, Musalama yayi, suna zalo da yawa, duk sun yau ba su ba kayan su. Allah ya tattara su ya kona su, ba kai saka ce a'a ba. Duk wanda ya riƙe annabi Muhammadu ko ya sha agun Allah. Shi yasa ka gani wato shi manzon Allah shine gol a fadar la ilaha illallah, shine demon, shine lu'ulu'i na hasken la ilaha. Annabi ne fa ce, Allah ne ce da annabi idafa ya ce ya habibi, kai fa kai ne ido na a cikin halittata, la ilaha illallah, idan Allah a cikin halitta Allah, la ilaha illallah. Duk wannan annabi ya ma haka kasha. Ba ka gina masallatai kake takama ba, to tsaya ka ji. Gina masallatai, gina makarantu, gina hubusin gida, gina rijiyoyi, ni zan gaya ma wata magana a ƙarshe, gina tituna, sa falafalai da ake yi, gina bahol bahol da ake yi, sa sola da ake yi ta tituna, ci da mutane da ake yi, billahi allazi la ilaha illa huwa ba za su yi amfani ba in ba ƙaunar annabi Muhammad a cikin wannan abun. Da kai da abun Allah ya tattaje ba na so, me zan ci da su? Annabi na ba kai ba shi ba ni ba kai, kuma abun ba na so.
Me za ka yi wa Allah? Ni nake giya muku, za mu je gaban Allah, za ku ga yadda karatun yake. Dan san rai kawai, ka rinka bin son zuciyarka, kana bin su ƙarya. Annaba shine komai ba. Saboda haka waɗanda suka mutu ɗin nan a Kaduna, Igabi ko?
Wani gari ba Tudun.
A nan ne local government ɗin Igabi.
Tudun Biri ko Tudun Biri.
To dan Allah dan annabi, suna cikin shauƙin annabi, ana begen annabi, ana faɗar darajojin annabi, ana faɗar albarka annabi da Allah ya bashi, ana faɗar aiken annabi, hijira annabi, wafatin annabi, karamomin annabi, yaƙoƙan annabi, kafa la ilaha illallah, sauka alƙur'ani na annabi, dai ana faɗa a wajen maulidi. Ba abin da muke faɗa kenan, ba wani da muke faɗa bayan wannan. To dan Allah mu da muke wannan abun haka kawai ka zo ka ƙona musulmi, musulmi mai sallah, mai san alƙur'ani, mai san annabi Muhammad, mai bauta Allah, ka ce wannan mutumin da i mutu a wannan wajen, inda kana da karatu na musulunci, ai sai dai ka faɗi kyakkyawan magana a kansa. Gashi kuma na gaya ma, annabi ya ce a bakwai mutuwa shahada ne. Sai ya ce wannan ya mutu a sababin ƙonewa, gobara ta kama shi, bare wannan ma aka cillo masa aka kashe shi, bai san hawa ba, bai san sauka ba. Saboda Allah, akwai bala'in da ya fi wannan? Suna cikin aljanna, suna cikin rahama, sun mutuwa shahada. Sannan annabi ce da wanda ya nitse a cikin ruwa, yarsa mai ceto yana haf haf haf, ba ka mutum faɗa ruwa ke ba, ita baka baka a rasa mai cetonsa, ya sha ruwa ya ƙoshi ya mutu, to ya mutuwa shahada. Shi ne mun biyu. Kaga biyu kenan. Wasabil hadami, da wannan gini ya faɗo idan ne shi kan a zo a cece shi ma tuni ya mutu, ya mutuwa shahada. Da wannan annoba ta kama shi al'umma manzala, annoba al'umma annabi shahada ne. Amai da guda wannan ko wani abu zo ya same shi ya mutu a lokaci ɗaya, shahada yi. Da wannan ya mutu ya sababin ciwon ciki ya kulle shi itirnike shi, ka san wani dare ɗaya sai a ce jiya muka gan shi, wallahi ciwon cikin dare ya rasu, mutuwa shahada yi. Allah gafarta mala. Da matar da ta mutu da sababin ciwon haihuwa, ko ba da bayan ta kwana 40 ne, in dai wannan mutuwar ta sababin mutuwar haihuwa ce, ta mutuwar shahada. Allah gafarta mala. Dan Allah dan annabi, ka zalunci al'umma annabi Muhammadu. Annabi ina jinka ina kallon ka, Allah ina jinka ina kallon ka, ka zo ka rinka magana marasa kyau. Aƙidarka ka je ka yi ta, su da suke aƙida su je su yi duk abin da ake mafita a gun Allah ake nema. To ka ƙyale su kayan su mana. Kai abin da kake na ta'adda, na barna, na ta'addanci, ba gashi nan ana kallo ba, hana ka aka yi. Duk wanda ka gani fa da irin saban sisa, Allah ce alaikum anfusakum, kowa ya ta kansa, ku je kowa ya ta kansa, kowa da irin laifinsa a gona, kuma ina marsa ina madakata, za ku zo ku same ni. Eh, ina gaya ma annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, fadojin nan na Allah iri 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 da dokoki, annabi duk ya fi su. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya fi lahu da kalamu. Wayo, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Manzan Allah ya fi lahu, ya fi alƙalamin. Shi manzan Allah alaihi salatu wassalam, girmansa da martabarsa da darajarsa a fadar la ilaha illallah. Dan Allah bai ce da zaka bauta min ka faɗi lahu da kalamu ba, ko an gaya ma? An gaya maka? Ba gaya ma ba. Sai amma Allah ya ce to wannan annabin sai an faɗi za a yi mun sallah, sai an faɗi za a yi mun azumi, sai ya sa hannu a kai. In bai sa ba ma sallar ba zan karɓe ta ba. To ka ji fa, kai da kake takamar sallah, duk wannan abin da ka giggina in ba manzo Allah, dama zuwa kai kafa mutane san annabi, da ka fi samun alheri. Sai a ce wai ka gina masallaci, ka je ka gina, ba sai ka kula annabi ba, ka je kai kuma za ka yi ƙaryas ƙaryar, ka je kai masallacin, ka je kai makarantar, ba ga nan ma sun yawa ba, sai faɗa suke haɗa mutane. Ka ga nan masallaci nan masallaci ana rigima. Ku ne wa Allah ɓarna a cikin addini. Ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, duk kun raba wa kan Allah bayinsa. Azzalimai kawai saboda abun duniya, dan abun da zaka ci ka sha, kai kashi kai fitsari, Allah gafarta malam, ka kwanta ka tashi inarke, ka zo ka mutu ƙasa ta cika. Har wanda ya mutu akan san manzo Allah, dan Allah ka kalle ka ce wai da wanda ya mutu a gun moldi kwara kaza, ka kai ka iya wannan magana ma malamai suna jin ka.
Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi, dan Allah, da kai kanka adalci ba kai kanka adalci ba. Aƙidar da kake ka je ka yi ta, aƙidar da nake na je na yi ta. Malamin ka daban, malamin wancan daban, shehun wannan daban, malamin wani daban, kowa ya je abin da ya ga dama. Mafita muke nema a gun Allah, a gun Annabi Muhammadu, a gun Alƙur'ani. Allah Karim, annabin Karim, Ƙur'anul Karim, uku ne. To algafarta malam, shi sa ka gani ba ruwana da kowa, ba ruwana da kowa. In ka ga na taɓa ka, annabi ka taɓa, in ba ko ubana ne kai sai ma mun ɓata da kai. To ai abin da annabi ya mun ubana bai mun ba. To me ubana zai mun? Uwata me za ta yi mun? Ɗana matata me za ki mun? Ƴan uwana me za ku mun? Dukiya me za ki mun? Shegiya ga inda annabi Muhammadu na riƙe kam. Allah ka sa mutu da annabi Muhammadu. In na zo mutuwa ma ni Allah ka raba ni da kowa, ka cusa mun annabi kawai iza ba shi zan kama ma in mutu. Ni in na zo mutuwa ma in ce Muhammadun Rasulullah, in mutu a haka, na san wallahi na sha, na sha. Allah gafarta malam, duk abin da ka faɗa in na faɗi manzo Allah sai na fi ka tsira wallahi. Ni na san annabi ne, shi annabi ya san ni na san shi wallahi alazim. Ni da kake gani na, shi za ka ke gani wata magana mutane suka gigice suka tashi hankalinsu. Ka san annabi ya ce in kai mun ƙarya ba kamar ƙarya akan ɗayan ku ba ne, wannan ya ƙarya akai na izauni mazaunin sa a wuta. To billahi alazim mafarki ne annabi Muhammad din da jaddadawa. Yace ubala kamar ni da kai ɗin nan, nace ya rasulullah. Sai ya ce ubala, nace ya rasulullahi. Yace a yanzu kai ne jagoran masoyana na duniya gaba ɗaya. Na kalli duniya sai na kalli annabi nace na karɓa ya rasulullahi, kuma za a yi aikin, kuma gashi ana yi, gashi ana yi. Algafarta mala, na rantsi da Allah wani abun ba na faɗarsa. Ina bacci sai annabi ce kaza fa kaza kaza kaza, sai in tashi in ji abun a kaina, kuma in zo in faɗe shi, kuma in rasa mai tanka mu. Na rantsi ma da Allah kenan. Wani abun ba a iya faɗarsa. Shi sa wannan ba sa san annabin ne, ba sa ganin sa. Kuma shi annabi tsada ne da shi.
Gaskiya ne.
A sai ka daɗe ma kana addu'a ka gani ba gan shi ba. Ka gani mutane suna ta ai ya ce kaza, ya ce kaza. To Qur'ani ne fa cewa amma bi ni'mati rabbika fadis. Ka zantar da ni'imar da ubangijin kai maka. Ni Allah wallahi bai taɓe min ni'ima ba fiye da ya bani da manzon Allah. Babban ni'imar da ya mun a duniya da ya bani annabi. Ya sa mun ƙaunar annabi, ya sa mun san annabi, ya sa mun yarda da annabi, ya sa mun ganin annabi Muhammad da wannan idan. Kaga wannan idan? Ka gan shi ko? To wallahi na gaya masa da nake ganin annabi, wallahi sai kai mamaki na. Kuma Allah ne ya hore ba. Fadalin biyadillahi yu'ti man yasha wallahu zul fadlul azim. Kai da baka yadda da annabi, baka yadda da ganin sa ba, shi ma baka ganin sa. Ka zo gama rayuwarka ta banza, kana wasu abubuwa, ka je ka mutu, Allah ya ce ko zuhu fa gullu summa jahima sal. Ku kama shi ku daure shi, ku samu shi a jahima. Kana da annabi, na ruwanka da wani abu? Kuma Allah ne a Qur'ani ya ce, kana ji ko? Allah a Qur'ani subhanahu ta'ala in yi magana, mu magana Allah a Qur'ani mun yarda da ita, ko mun sallama mata ko mun mata taslimi. Da ya faɗa ya ce ka zantar da ni'imar da ubangijin ka ya maka, da annaba ake, ta shafi kowa. In Allah ma ni'ima ka zantar da ita. Wala in shakartum, Allah ce la azidannakum, in na yi muku wata baiwa kuka gode sai in ƙara muku. To wallahi tunda Allah ya haɗa ni da annabi nake ta gode wa Allah, kuma Allah yake ta ƙaran annabin, yake ta ƙaran manzan Allah, yake ta ƙaran manzan Allah, yake ta ƙaran manzan Allah. Gashi alhamdulillah. Kuma annabi ya ce an tuwa disu bi ni'matala shukuran wa tarkuwa kufuran. Zantar da ni'imar da Allahu imama godiya ce ga Allah. Barin ta ma buturewa butulci ne. Dan me za mu ɓoye? Mu mun yarda da annabi, mun yarda da ganin manzan Allah. Shi isa wani abu ina gaya ma wallahi al'azimu sai kai mamaki na. Wani abu gum na kai da baki na. To kaga a nan annabi ne yake lissafa waɗanda in suka mutu a al'ummarsa sun yi mutuwar shahada. Ala gafarta mala. Sannan ma'aiki ya ce da wannan ya mutu a wajen ɗaukar kalmar la ilaha illallah, shi ma shahidi ne, kaga bakwai kenan. To inda adalci wa'annan wannan hadisin kowa ya san shi a malamai, ba ma ɓoye ba ne, ba a rigima a kansa. To ƙonewa tana daga ciki, mutanen nan ƙona su akai, ba alhakinsu, ba su sani ba, suna shauƙi, duk sun mutu da annabi Muhammadu a zuciyarsu. Mu mun yi shaida da haka, Allah ka shaida mun yarda da wayannan mutanen.
Sun mutu da Annabi Muhammadu, da ƙaunar Annabi Muhammadu, da yarda da manzon Allah, da sun yarda Annabi jagoransu ne, sun yarda Annabi ba su da kamasa. A kansa ma suka haɗa maulidi, yan uwa malamai aka taru, aka zo aka yi musu wannan ta'adda. Allah ga ka ga su, mu ba ruwan mu, Allah ga ka ga su, alƙawiyu, alƙaharu, aljabbaru, almutakabbiru, ga kanan ga su. Ba shi magana ta ƙare ba. Ko me billahi allazi la ilaha illa huwa, in trillion suka baya diya ba te ba, sai Allah ya sake trillion da su ba diya. Ba da ganganci aka yi ba, ai ba akan rashin sani ba ake cewa kuskure ne. Duk malaman ma da suke cewa kuskure ne suna faɗa ne kawai, ba faɗa suke yi ba. Haka ake kuskure, ka zo cikin mutane, ƙaramar hukuma suna zaman su lafiya, ba faɗa suke yi ba, kawai ka je ka cilla ka ce wasu ka je kai nufi wa'ancan ɗin ba an san inda suke ba.
Sosai ma.
To mu 'yan Tijjaniya ba ruwanmu da faɗa, ba ruwanmu da surutu. Duk abin da za mu ji ka faɗa muna ji shiru muke yi, ba ma cewa komai, saboda mai ƙaunar manzo Allah ta ratsa mu jikinmu. Duk wanda yake musulmi ne, wanda yake bin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗauki annabi ya fi uwarsa. Kai fa ba mu muka faɗa ba, Ƙur'ani ne ce sai ka ji annabi ka fi son sa fiye da uwarka ɗaya, fiye da babanka biyu, fiye da matarka, fiye da ɗanka, fiye da dukiyarka, fiye da gidanka, fiye da siyar da sayarwarka, fiye da danginka. Ba an karanta in na yi kuskure ko ne ƙarya ka ce ne Allah ƙarya, sai ce ka ce ƙul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allah bil amri wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Sai dai adi ce so 60 na fasara wani aya, duk sanda na zo kanta sai in ga tana karantawa akan ƙaunar Annabi Muhammadu. In ka ji ka fi son iyayenka fa, iyaye, kaga dai Allah ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma wa la taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa qul rabbi arhamhuma min rahmat kama rabbayani sagira. Haka Qur'ani ya ce. Amma duk da wannan magana ta Qur'ani, Allah ya ce to annabi ya fi uwarka da ubanka, annabi ya fi matarka da 'ya'yanka, ya fi dukiyarka da 'yan uwanka, ya fi gidanka da siye da siyarwarka takwas. Allah ce annabi duk ya fi wa'annan, sai ka ji a ranka ka fi son Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, sannan ka cika mai tsantsan imani. Mun ji da kunnen mu wani ya ce wai ba a ce wai ka so annabi ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Haka ya ce, wai ba a ce wai ba wata aya da ta ce ka so annabi. To ga aya ta tattaro ma ta faɗa. Ba annabi ba ma, kai kanka sa aka ce, Allah sa ce ka ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Ka ji karatun nan ba. Allah ne ce qul ka ce da su in kuntum tuhibbuna Allah, in kuna san Allah fattabi'uni, ni Annabi Muhammadu ku bi ni. Haka Allah ya ce. Ko manzon Allah yuhibbukumullahu, in kun bi wannan annabin Allah ya ce sannan ni zan so ku. To ka ji babun sa za ka yi Allah iso ka kai, ya kuma shi sansa da Allah ya sansa da al'umma. Dan Allah ka ji karatun nan. Ka ji ba? To annan Allah yake faɗan wannan magana, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan annabin abin da ya zo muku Allah ce ku riƙe, abin da ya hana ku ku hannu, in ya gaya muku ni na faɗa, in ya hana ku ni na hana ku. Yaƙi fa aka je na Badar, annabi ya haka ikalle su 1000, shi ko annabi su 300 da nawa da mutum biyar, akwai mutum takwas da ba su je ba ake buga su sun je. Allah gafarta mala. Amma duk da wannan abin me ya faru? Annabi da igansu i fito daga cikin Ƙuraisha wannan rumfar tasa, ya sallah raka'a biyu, ikalli makamai manya manya. Annabi lokacin da aka yi ga azumi a bakin sa bai, Allah gafarta mala, ba su da makamai, ba abinci, ba komai, sai Allah sai Annabi Muhammadu kawai a zukatan sahabbai suka fito wannan yaƙi. Ga tsananin rana, ka san ranar Maka, ka san ranar Madina ƙauƙau take, Allah gafar. Har yau in ka samu sauƙi rauda ka je ko Ka'aba, amma daga titi zuwa kan ka tsallaka sai ka ji kana nema ka yajijiya, musamman baka da lafiya.
Aka ji yaƙi, annabi da ya kallo su kawai sai ya fito. Ice shahatul wujuhu, aya ta sauka ga annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Da ya ce shahatul wujuhu, fuska ta munana a wannan rana, ba inda wa'annan za duk wani ba sadauke sadauki na maka ya fito yaƙin, na rantsi da Allah bai koma gida ba. Annabi Muhammadu yana wajen a tsaye, mala'iku sun zo sun wa gurin rumfa gaba ɗaya, sun zo gaban annabi, gabansa da bayansa, mala'iku sun yi ladabi sun ya gaban manzo Allah, sun yi shiru. Da annabi ya kasance ya Rasulullah za a yi, sai ce a ba da ku nake ba. Mala'iku ba, Allah gafarta malam, ba mutane ba ma. Kaji annabi sai haka idan zai danko ƙasa, ƙasa zai ɗebo fa a ƙasa ya watsa kafiran can. Da ya haka sirdin ya tafi lu kamar zai kada annabi, sai sabai suka haka. Ashe sirdin ya ce hannunka ba zai isa ƙasa ba ya Rasulullah, ba a raka ka ɗebo ƙasa in da kai. Yana danko ƙasa sai sirdin ya dada annabi Muhammadu. Suka ga sirdin ya tafi ya dada annabi. Ice shahatul wujuhu, ya watsa ƙasar. Duk wani kafiri da ike gun sai da ta shiga idansa da bakinsa da hancinsa da kunnensa. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Sadda kai jifan, Allah ce ba kai kai ba, ni ne na yi jifan, ni Allahu. Waye jifan? Annabi ne, amma Allah ya ce ni na yi. Kaji ba? Annabi za a yi mubaya'a, hannu wajen 1400 ne ya ɗora kafin hannunsa akan hannun annabi Muhammadu. Amma billahi azimu Abubakar ice wannan ya ɗora, wannan ya ɗora, hannun annabi kowa ka bai ba, ko idan ja ƙasa kaɗan bai ba, yanda ike haka ike sadaukin sadaukai manzan Allah. Duk da aka gama ɗora sai annabi ce to ga hannun Uthman bin Affana ya ɗora. Ina ɗora sai ga Jibril, Allah ce yadda Allah ya fauka adimu, ga hannun Allah akan naku. Sai Allah ya ɗora hannunsa akan hannun annabi Muhammadu. Kai wannan annabin Allah gafarta malam, wannan annabin da zai abu Allah ce ni na yi, dan ya faranta manzan Allah da mu masoya manzan Allah. Shi yasa wajibi ne, wajibi ne mutane tsaya su nutsu. Masoya annabi ina kiran ku da babban murya, mu haɗa kai. Maulidi ko ba sai watan Rabi'u Awwal ba, mun saki duk wani wata a maulidin annabi Muhammadu a cikinsa. Kowa ba abin da ya ga dama, bare mu da muke maulidin annabi, muke cin arzikin manzan Allah. Dare mu ci arzikinsa, rana, safiya, kullum arzikin annabi muke ci. Aljanna ma da Allah zai ba mu dan manzan Allah zai ba mu ita. Aikin ka kai din me kai wa Allah? Me kai wa Allah da zai kalla ya baka aljanna? Wallahi babu shi. Me kai? Duk wannan abun da na faɗa an ka zo ka tattaro kai su, kana ganin kayi masallaci, kayi makaranta, kayi gina kaza, in dai baka da annabi Muhammadu, na rantse da zatin Allah kai dan wuta ne. Ka san ba na cewa mutum dan wuta sai ya taɓa manzan Allah. In ka taɓa annabi na da kai dan wuta ne, kuma har ga Allah na san kuma Allah ma a gunsa haka ne. Nan fa zo ne magana aka rasa yin magana akan ta. Na ce shi annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ibada Allah kaf wallahi ba za ta karɓu ba sai ka sa annabi Muhammad. To akramakallahu, bawan Allah da kake jan 'ya'yan matasa, 'ya'yan mutane matasa jahilai suke binka, ake gaya musu abin da san rai ibi, ka fito ka gaya musu manzan Allah ma in ɗaukake su Allah zai baka. Duk abin da kake so ka riƙe manzan Allah, Allah zai baka. Ba sai ka zo ka yi ta'adi ana magana akan ta'adinka ba, ba sai ka yi ta'addanci ba. Allah wasa ne, annabi wasa ne, Ƙur'ani wasa ne. Ka riƙe annabi ka ga abin da Allah zai maka. Yanzu me Allah bai mana ba? Duk abin da Allah zai bawa ni yi min. Domin me? Allah ya banni da manzan Allah, ya cusa min ƙaunar annabi, kuma ina godiya Allah, na gode, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wajibi ne musulmi ya tsaya, ya gyara kansa, ya tace, ya tankaɗe, ya rere. Kar ka zo ka mutu a banza a wofi. Aikinka ka je da sallah ba annabi, azumi ba annabi, zakka ba annabi, haji ba annabi, la ilaha illa kunka iya baki ba manzan Allah, ka gina masallaci ba annabi, ka yi makaranta ba annabi, ka ci da mutane ba annabi, ka yi wasu aure ba annabi, ka gina musu masai ba annabi, ka kada katanga ba annabi, ka gina musu ba ni sunan tarijiya bohol bohol, ba manzan Allah. Ka kaba musu wuta, ba manzan Allah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da kai da abin da ka gina Allah zai tattara ku ije ku a wuta. Sunan aikin ka qadimna ila ma amalu min amalin faj'alnahum aba'an mansura. Ni nake gaya ma wannan, za mu je gaban Allah din, in ƙarya ne zaka gani, ka gani ne ƙarya ko kai. Saboda haka ina kira da babban murya, ina masoya Annabi Muhammadu na gabas, na Kano, na gabas, na yamma, na Kano, birni da ƙauye, yaro da babba, ina masoya manzo Allah na kudu, yaro ba mace da namiji, ina na arewa masoya manzo Allah na Kano, gabar da yamma, kudu, arewa, ina masoya manzon Allah na Najeriya, gabar da yamma, kudu da arewa da tsakiyarta, ina masoya manzon Allah na Afirka, gabar da yamma, kudu da arewa, ina kira da burmura, ina masoya annabi na duniya, gabas, yamma, kudu, arewa, ku cire hasada ku zo ku bi Ubale Yahaya Adakawa. Billahi azimu, mutunkari ƙaunar Annabi Muhammadu dare, rana, safiya, yamma, kai yanda Allah zai mana. Ina kira da murya, duk wani wata mai da shi wata maulidin manzo Allah, sai a wata maulidi, sai a wata maulidi za mu yi annabi. Duk watan da ka shirya shirya kai kiran mu, mu zo mu gaya ma Annabi Muhammad da ka tara sauran malamai, kowa da basirar da Allah ya bashi. Mu kuma da annabi ya naɗa mu mun karɓi naɗin, kuma ina jin daɗi, ina alfahari da naɗin da manzon Allah ya mun. Ko ka ƙi ko ka so, ni na da na karɓa, kuma daɗi nake ji. Jagoran masoya Annabi Muhammad na duniya daga bakin Annabi Muhammad, wannan abu ya mun daɗi. Ban taɓa jin daɗi a ruwata ba, na rantsi da Allah kamar wannan. Kai ko aljanna aka ce za a ban, wallahi ba zan ji daɗin da ba kamar wannan albashi da manzon Allah ya mun. Aljanna me? Ina da annabi, ina da manzon Allah. Shi yasa nake kiran ku, ba wani wata da za mu ware mu ce wannan shi kaɗai za a yi annabi maulidi. Duk wani wata mun mai da shi daga yau watan Maulidin Manzon Allah, tun daga kan watan maulidin har izuwa kewayo watan annabi Muhammadu ne, watan Maulidin Manzon Allah ne, watan maulidin ƙaunar manzon Allah ne, watan faɗar darajojin manzon Allah ne, watan faɗan girman manzon Allah ne, watan faɗan hasken manzon Allah ne, watan faɗa ne na matsayin manzon Allah, watan faɗan hususiyar manzon Allah. Mu zo mu tare faɗi ɗabi'o'in manzon Allah, ya ƙoƙan annabi, aiko annabi, hijiran manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Mu zo mu taru mi gungu gungu mu faɗi yanda wafatin sama abin ji ne, abin kallo ne na annabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Hususiyar manzon Allah mu faɗe ta, matansa, ƴaƴansa, ahlul baitin nabi. La ilaha illallah. Gwalagwale kenan, damon na manzon Allah. Gidan manzon Allah duk gida ba kai labulan gidan annabi ba ka masa. Bare a zo kan Fadima ƴar annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Zinariya kenan, gol ɗin annabi, zuciyar annabi, jikin annabi, ruhin annabi, la ilaha illa idan manzon Allah. Sai da Fadima Zaharau ƴar manzon Allah. In ka riƙe ta ka riƙe annabi. Allah gafarta mala, an gama. Ga Hassan, ga Husaini, ga Muhsinu, ga Umma, ga Ruqayya, ga Zainab, ƴaƴan sai da Fadima Zaharau ne. Kuma ƴaƴan sai di Ali karramallahu wajahu. Annabi ce ni da kai kamar Musa da Haruna ne, illa ba annabi bayana. Sai dai Ali ba tun yana ƙarami ike a jikin annabi Muhammadu, kai annabin zai kwanta sai da annabi akwai binsa. Shi sai dai Ali kenan, in zai kwanta sai da manzon Allah tare da shi. Shi sa in ka ki Aliyu ka ki manzon Allah, in ka ki Fadima ka ki manzon Allah, in ka ki Hassan ka ki manzon Allah, in ka ki Husaini ka ki manzon Allah, in ka ki Muhsini ka ki manzon Allah, in ka ki Zainab, Ruqayya, Umma za mu sake shi. Ka ji yanda gidan manzon Allah yake. Allah ya samu dace. Saboda haka wajibi ne yan uwa mu tsaya mu tattauna mu ga abin da ya kamata. Wannan sako ne. Allah ya ji kanku, Allah ya gafarta muku, Allah haskaka muku rahama, Allah ya sa ku huta alfarmar kadarin wannan kuke taron akan su Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nagode.